Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 5. Gashi nan Yaduko, abincin da ya ba yawa ne. Yaduko ta ja tsaki sannan ta ce, "I mana, dama ya za a yi yayi yawa, ya auro mai farar ƙafa. Komai nashi ya ƙare." Kuka ya ƙwace ma Halima mai ƙarfi. Da gudu ta fita sassan. Abu da ke ɗaki girgiza kai cike da takaici sannan ya miƙe ya nufi ɗakin Yaduko. Labulen ɗakin ya ɗaga bai shiga ba. Yau cikin ɗaurewar fuska. Yanzu abin da kika yi ma wannan yarinyar ya dace? Ki tuna fa ba wani mai bayarwa ko hanawa sai Allah. Shi ne mai bayarwa a lokacin da ya so ya kuma amsa lokacin da ya so. Wannan tamkar shiga babin tauhidi ne kike yi, kuma shi ya nuna imaninki akwai saura. Kuma yanzu a ce ɗiyarki ce a wannan halin, ya za ki ji? Ashe Hausawa ba sun san ciwon 'ya mace na 'ya mace ba ne? To gargaɗi na ƙarshe da zan yi miki shi ne, ba na ƙaunar in ƙara jin wannan maganar a gidan nan. In kuma na ƙara ji, wallahi ranki zai yi mummunan ɓaci. Sannan ya saki labulen ya yi gaba. Iya ɓacin rai ran Yaduko ya ci. Shaiɗan ya shigar mata dabarar banza. Har ita ce Abu zai yi mata faɗa a kan Halima matar ɗanta, wacce ta fi tsana. Tabbas ta ƙara jin ta tsani Halima tsana mafi muni, tunda har Abu ya ɓata mata rai a kanta. Ta yi kwafa sannan a fili ta ce, "Wallahi yarinyar nan sai ta bar gidan. Ba ke za ki bari, ni ma kuma in dai ni ne ubansa to tana nan a gidan nan. In kin ga ta bar gidan nan to mutuwa ce, shi ma gawarta ne za a fitar." Haƙiƙa in akwai ranar da Halima ta fi tsana to wannan ranar ce. Ji take ina ma bata taɓa sanin wani Lamiɗo ba, da hakan ya fi mata kwanciyar hankali. Haƙiƙa Halima yau ta kira kalmar wayyo rayuwa ya fi a ƙirga. Tun tashinta bata taɓa shiga mayuwacin hali ba irin da take ciki yanzu. Kullum tunaninta in ta haihu ya ɗan ko 'yar za ta kasance a cikin gidan. Wace irin rayuwa za ta yi mai cike da ƙunci da garari? Sai dai bata samu wannan amsar ba. Baffa ya tadda ta cikin halin tashin hankali da ya dawo. Ya kalle ta cike da tausayawa ya ce, "Lafiya Halima, ko jikin ne?" Ta girgiza kai alamar a'a. To me ke faruwa? Ya ƙara tambayar ta cike da tausayawa. Hawaye ya ƙara zubo mata shar sannan ta ce, "Na san abin da zan faɗa ba sha tsarin addini, amma na roƙe ka ka yafe min da Allah, so nake ka sawwaƙe min aurenka. Kai ma ka samu sukuni, ka taimaka min don Allah." Ta ƙara rushewa da kuka. Cikin tashin hankali Baffa ya kalle ta a firgice. "Subhanallah, don Allah ki daina wannan maganar. Mai yayi zafi haka?" Ta amsa a muryar kuka. "Ni wallahi na gaji ne, a ce duk gida idan na fita ana min habaici, ina da ƙashin tsiya, ni ce ne sanadiyyar shiganka wannan halin da kake ciki. Na roƙe ka don girman Allah ka rabu da ni." Ta ci gaba da sana'ar kuka. Baffa ya nisa kana ya ce, "Haba Halimatu Sadiya, ki daina wannan maganar, ni na san ba wani mai rayawa ko kashewa ko azurtawa sai Allah. Shi ke bayarwa a lokacin da ya so ya kuma amsa lokacin da ya ga dama. Don haka ki bar wannan maganar tun kafin Allah ya fushi da ke. Ke fa mai ilimi ne, mai zai sa ki bi nasa har ki faɗa fushin Ubangiji? Ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Yauwa ko ke fa, Allah yi miki albarka." Sashin iyayen shi ya nufa da sallama ya shiga, fuskar nan na Yaduko a haɗe. Ka ce ba ta taɓa dariya ba. Ya samu wuri ya zauna kana ya ce, "Sannu Yaduko, mun same ku lafiya?" "I lafiya," ta amsa a taƙaice ta ci gaba da naɗin lagwani. Baffa ya ce, "Me ke faruwa ne? Na ga kamar baki walwala ne." Ta amsa, "Ai dole na yi walwala tunda ka auro fitsararriya mai ƙashin tsiya. Kullum kana cikin babu ga rashin kunya. Yarinya ta zo ta zage ni har ɗaki." Subhanallah, dan Allah Yaduko ki daina faɗin haka, in dai ta yi miki laifi ne ki yi haƙuri zan yi mata faɗa. Dan Allah ki bar faɗin tana da farar ƙafa kada ma ta ji. Iye, au kenan kana son ka nuna min ta ma fi ni a wurinka. Yarinya ta zo ta yi min ɗiban albarka yanzu kai kuma ka ƙaryata ni. Ta kama matsar ido, Baffa ya gurfana a wurinta yana kuka gami da ba ta haƙuri. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki guji fushin Ubangiji ya sauka a kanki. Kuma ki guji ɓacin rai na zan mungun ɗaukar mataki a kanki. Me ta yi da za ta zage ki? Kullum yarinya na miki bauta da ƙoƙari kyautata maki. Ki gaya min duk cikin gidan nan waye ke kyautata miki da girmama ki kamar ta. Ki shiga hankalinki tun kafin dare ya yi miki. Kina ɗaukar ma kanki kaya kawai.
Kai tashi ka je ka yi harkarka har ka sa abin a ranka. Abbu na kai aya ya wuce a fusace. Faiz da Faisal har sun shiga babban secondary, yayin ne kuma cikin Halima wata 5. Duk wani burin Halima na kan cikin ne. Tana tattalin shi, Baffa na ƙara taimaka mata. Yau ma Halima ce da ke zaune tana tunanin yadda za ta yi da kuɗin da iyayenta suka aiko mata da shi. Tunaninta ya tsaya ne ta ba ma Baffa ya ƙara jali. Duk da ba girkin ta ba ne, na yafin da Jummai ne. Bai hana yana dawowa Halima ta nufi ɗakin shi ba. Ta samu wuri ta zauna ta yi mashi sannu da dawowa. Sannan ta fara kora mashi abin da ya kawo. Baffa, dama abin da ya kawo ni, ka san mun yi magana da kai kwanaki yayana zai bani jali. To shi ne ya aiko min da 200,000, to shi ne na yanke shawara mai zai hana ka karɓa ka sayi ko da shanu biyu ne a ciki, mace da namiji, ka fara kiwo. Sai ka haɗa da na garken Abu, ko Allah zai sa masa albarka a ciki. Amma ba na so kowa ya san wannan maganar, daga ni sai kai Allah. Baffa ya yi shiru yayin da farin ciki ya lulluɓe shi. Ya rasa wani irin so da tausayi Halima ke masa. Ya rasa bakin magana saboda farin ciki. Halima ta ce, "Ya na ji ka yi shiru, ni wallahi ba da wani nufi na baka ba." Baffa ya nisa yana murmushi kana ya ce, "Halima, ki bar faɗin haka. Wallahi tsabar farin ciki ne ya lulluɓe ni. Na rasa mai zan ce maki, ki san na yaba." Ta isa gaban shi ta aje kuɗin. Tana haramar fita yafin da Jummai ta shigo kamar wanda aka jefo. Ta kama ƙugu ta riƙe tana wani kaɗe-kaɗe kana ta ce, "Cin amanar ce da rainin hankali. Ki rasa inda za ki sai a girki na. Ana da cikin ma ba a tsira ba. To ko yau zan koya miki hankali." Ta yo kanta gadan-gadan, da sauri Baffa ya miƙe ya tari gabanta yana faɗin, "Ke ba ki da hankali ne? Ba ki ganin abin da ke tare da ita? Kuma ko ba ta ɗauke da komi ne me kika kama mu muna yi? Kin ga fita kar in mare ki." Yiyi ta kama kuka ta nufi wurin Yaduko. Ƙarya da gaskiya ta gaya mata, Yaduko ta aika su zo. Bata saurari komai daga gare su ba ta ce, "Bari ka ji, ba za ka mai da mu marasa tunani irin ka ba. Idan na kuma jin ko da wasa ka je ɓarayinka ba girkin ta ba da rana tsaka don rashin kunya, wallahi sai ta bar gidan nan. Mai ƙashin tsiya irin ta shikenan kuma ta shafa ma wani, ba zai yiwu ba, a tashi a bani wuri kafin rai ya gama ɓaci." Kasancewar Halima ta fara sabawa da ɓacin ransu, shi yasa kuka ya gagara zubo mata, sai dai ajiyar zuciya. Ran Baffa ya yi ƙololuwa wurin ɓaci. Haka ya haƙura don ba shi da na yi sai haƙuri tun da uwa ce. Wata sabuwa. Wata sabuwa in ji 'yan caca, ana wata ga wata. Kina ji ko kuɗi na gani masu yawa a ɗakin Baffa, shi ne na ga lokaci ya yi da Halima za ta bar gidan nan. Zan ɗiba kuɗin ne, kin ga tunda ta shiga ɗakin shi ba girkin ta ba sai a ce ita ce. Kin ga kenan duk na dama sai a ce ita ce ta ɗauka. Ko ya kika gani? Yafin da Jummai ce ke ma yafin da Zulai wannan tambayar. Amma mai zai hana ki kwashe duka sai mu zuba mata a ɗaki, ta ba ta amsa. A'a Zulai, gwara dai in ɗiba na sa mata, don in an kwaso duka za a iya gane makirci ne. Eh, haka za a yi, Jummai maza ki ɗebo kafin ya dawo sallar isha'i. Alabar shi da safe in ta tafi sashin siya da shara sai mu zuba mata, suka tafa gami da shewa. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe, Baffa ya gama shirin shi tsaf kana ya ɗauko kuɗin da Halima ta bashi, sai ya ƙirga sai dai 120,000 ya gani. Ya zuba a aljihu ya nufi ɗakin ta da sallamar shi ya shiga. Gabanta ne ya faɗi don gudun abin da ya faru jiya. Ta kalle shi a dabarce ta ce, "Lafiya na ga ka shigo?" ta tambaya. "Kwantar da hankalinki, na ga kin ruɗe ne, kuɗin nan ne dama zan tambaye ki kin yi amfani da wani abu daga ciki ne? Na ga 120,000 ne kuma kin ce 200,000 ne." "A'a, duka na kawo maka, amma ka yi shiru kawai da wannan maganar, ka bar ta," ta faɗa cike da damuwa. "Ba zai yiwu ba, na gaji da satar da ake min a ɗaki, ina zuwa." Ya fice fu tana kiran shi ko sauraron ta bai yi ba. "Jummai, Jummai," ya shiga ƙwala mata kira. Ta fito ba annuri a fuskarta. "Gani, sai ƙwala min kira kake yi haka, lafiya ko?" Ta faɗa ba alamar tsoro. Ya kalle ta shi ma fuska murtuk ya ce, "Kuɗi na ajiye a ɗaki ban gani duka ba. Don haka nake tambayar ki tunda ke ke da girki." Ta fashe da kuka sannan ta zura da gudu sassan Abu. Tana ihu ihun kiran Yaduko. "Na bani na shiga uku, na lalace, ni zan bar gidan nan." Abu da ke ɗaki ya fito a sukane kana ya ce, "Me ya faru?" Ta zube a ƙasa ragwab.
Abu, ni saboda Baffa ya tsane ni shikenan komi ya taso. Ni yanzu har ya kai ya sa min sata, ni gidanmu za ni. Yadiko ta ce, kamar yaya? I, yanzu ya kira ni wai bai ga kuɗin shi ba, kuma ni ce mai girki in bashi. Ta ba ta amsa lokacin Baffa ya shigo kamar zai yi kuka. Shi ma durƙusawa ya ƙasa ya gaida iyayen shi. Abu ya kalle shi cike da tausayawa ya ce, "Mai ya faru ne?" Baffa ya amsa, "Wallahi Abu, kuɗi ne na ijiye jiya da yamman nan. Amma yanzu na zo ɗauka na tarar da an ɗebi wani abu a ciki, shi ne fa na tambaye ta ta kama ihu akan me zan tambaye ta. Ni kuma na ga ita ya kamata in fara tambaya." Abu ya kalle ta ya girgiza kai ya ce, "To ke baki gani ba tsakaninki da Allah?" Yadiko ta ce, "Haba malam, ya za ka yi mata wannan tambayar? Ya je ya bincika mana, jiya ita kaɗai ce ta shiga ɗaya." Abu ya dakatar da ita da hannu alamar ta yi shiru ya ce, "Kin ga ki yi ma mutane shiru. Dan menene ba zai tambaye ta ba? Ai yana da haƙƙin yin hakan, kuma shari'a saɓanin hankali ne." Yafin da Jummai ta ce, "To Abu, tun da haka ne me zai hana a yi cajin ɗaki-ɗaki? Kuma na yarda a fara da ɗaki na, mu je a fara." Baffa na bayanta suka shiga, kana Yafin da Azumi da Yafin da Salmai, sai Halima a ƙarshe suka shiga ɗakinta. Ko ina na ɗakin sun duba babu. A koma ɗakin Yafin da Azumi, nan ma duk an yi duba babu. Sai ɗakin Yafin da Salmai, iya bincike ba su samu komai ba. Kana suka ɗunguma ɗakin Halima aka fara bincike. Cikin ikon Allah Yafin da Azumi na ɗaga wani tasa sai ga kuɗi dumus har sai da ta tsorata. Kana ta ce, "Inna lillahi" da ƙarfi, wanda hakan ya jawo hankalinsu kanta. Da sauri Yafin da Jummai ta ƙarasa wurin tana faɗin, "Lafiya?" Taitiris tana kallon kuɗin cike da al'ajabi. Kana ta shiga sallallami da tafi hannu. La haula wala quwwata, Allah na gode maka da ka bayyanar da gaskiya. Ashe duk sace-sacen da ake yi a gidan nan ke ce? To ga kuɗinka, maganar mai girki ya ƙare sai abu wani sarkin Baffa. Da Yafin da Salmai da Halima duk suna tsaye ƙeƙam kowa da abin da ke zuciyar shi. Kamar an jeho Yafin da Zulai ta shigo tana ware idanu. Da sauri Yafin da Jummai ta dafa ta faɗi take ta yi murna ‘yar uwa. Allah ya tona asirin mai sata cikin sauƙi. Yafin da Zulai ta falla idanu kana ta ce, "Da gaske? Amma na taya ki murna, Allah ya kyauta gaba." Baffa ya gyaran murya cike da damuwa, kana ya ƙarasa inda kuɗin yake. Ya duƙa ya ɗauka ba tare da ya ce komai ba. Sashin su Abu ya koma suna tsaye kamar yadda ya bar su. Cikin rashin kuzari ya shiga, Abu ya kalle shi ya ce, "An dace ko?" Baffa ya ce, "I Abu, amma abin da mamaki a ce an ga kuɗin nan a ɗakin Halima. Sai dai inda wani abu a ƙasa, na tabbatar Halima ba za ta ɗauki kuɗin nan ba. Hasali ma daga wurinta suka fito. To ya za a yi kuma ta dawo ta ɗauka? In haka ne tana buƙata ai sai ta riƙe abinta. Kai saurara, yau dole ta bar gidan nan. Bayan baƙin ƙashi da take da shi kuma abin har da sata. Kai ni sai na ji ma na tsani cikin da take da shi. Ina amfanin haɗa jini da ɓarawo? A ga abu a ɗakin ta ka zo kana wani kare ta, to wallahi ba zai saɓu ba bindiga a ruwa. Dole ne ke saurara. Mugayen maganganunki akan yarinyar nan sun fara yawa. Wallahi za ki iya barin gidan nan matuƙar kika ƙara ɗaga harshenki akan wannan maganar." Yaduko ita ta juya a hasale ta ce, "Wallahi wannan karin ba zai yiwu ba sai ta bar gidan." Fu ta nufi ɓarayin Halima da ke aikin kuka kamar ranta zai fita. Ta finciko ta, "Ke tashi ki bar gidan nan yanzu tun kafin in sa a naɗa miki na jaki." Abin da Abba bai taɓa yi ba shiga ɗakin surukai, yau ya shiga ɗakin Halima. Matan gida sun yi cirko-cirko. Zainab ya faɗi da ƙarfi, ita kanta ta firgita. Kana da kakkausar murya ya ce, "Na sake ki saki ɗaya." Ba ita da aka saka ba hatta Halima ta firgita ta rushe da kuka mai ban tausayi. Kana ta rarrafa ta riƙe ƙafar Abba tana gunjin kuka tana cewa, "Abba dan Allah ka mayar da ita, dan mene za ka sake ta? Yaduko tana da gaskiya, Abba bata cancanci saki a gidan nan ba, bata cancanci barin gidan nan ba, ni ya fi cancanta in tafi, domin duk abin da ta faɗi gaskiya ne." Shi ma Baffa kuka yake yi yana roƙon Abu ya maida Yaduko da ta yi mutuwar tsaye. Abu ya yi biris da su, daga nan bai ƙara cewa komai ba ya fice. Da sauri Baffa ya bi bayan shi amma sai ya dakatar da shi alamar kar ya biyo shi. Haka ya tsaya turus jiki ba ƙwari. Matan gida ko kowa ta shiga taitayinta da jin hukuncin da Abu ya yanke. Abinda ba su taɓa zata ba, mutum mai haƙuri da kawaici ba shi da abokin sa'insa, balle faɗa yau ya saki Yaduko. Yaduko ta kalli Halima da ta yi turus da ciki tana kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Yau akan ki ne malam ya sake ni.
Ya tozarta ni a gaban surukaina, ya sake ni saki na wulaƙanci da ƙasƙanci. To ki sani kuma ki rubuta ki ijiye, yanzu ne na ji na tsane ki. Tsanar da ba a taɓa ma ɗan adam ba. Duk wani abin da zai fito daga jikinki ba zan taɓa son shi ba. Ke ja'iba ce. Ta fice da sauri daga ɗakin saboda kukan da ya zo mata na baƙin ciki, kuma ba ta so Halima ta gani. Ɗaki ta shiga don ɗaukar mayafi ta tafi, a zaune ta tarar da Baffa shi ma yana cike da damuwa. Ta ja tsaki, kana ta yafa mayafi za ta fita. Baffa ya riƙe yana kuka yana roƙon ta kar ta tafi. Ta kalle shi da wani irin yanayi ta ce, "Kada in tafi, gidanmu ne nan, ubanka ya kore ni." A'a, amma ki yi haƙuri ko don mu ki zauna. Ta ce, "I, har ubanka ya nuna min matarka ta fi ni daraja. Ya ce ki yi haƙuri Yadiko, in har barin Halima gidan nan zai sa ki zauna wallahi zan sake ta. Idan ka sake ta Allah ba zai bar ka ba, domin ko ba ta yi maka komai ba balle ka ce za ka sake ta. Sannan Allah ba azzalumin kowa ba ne, matuƙar ka sake ta, to kan ta tafi na mayar da ita." Ya bar gidan da sauri. Yafin da Jummai ta fito da sauri ta nufi ɗakin Halima ta tadda ta tana ta faman kuka. Ta kalle ta sama da ƙasa kana ta ce, "Ai kiyaye kuka abin da kunya akan kai sata. Hala zuwan da kika yi jiya ne kika gani kika ɗauka. Ko da yake ba mamaki ƙila dubanki ne ya cika, kin daɗe kina yi dama. To yanzu kuma da wani ido za ki kalle mu, mu kishiyoyinki da iyayen miji da matan gida. Balle shi mijin da ke tausayin halin da kike ciki. Baki ji ba kika yi mishi wannan wautar. Ko da yake dama an ce ɓarawo ba shi da kunya ko?" Halima ta gaji da jin munanan kalaman Yafin da Jummai. A fusace ta ɗago kanta da yi kace-kace da hawaye ta ce, "Ke dakata, ya ishe ni hana kuɗi ko? To na sata naki ne. Na yi kuma na ci riba, ina ma kan ci. Ke ki je ki gwada mana ki gani in za ki ci ribar. Na gaji da halinki, ki sani shiru-shiru ba fa tsoro ba ne. Da za ki zauna kina min cin kashi haka don ina ƙyale ki." Ta yunƙura a fusace ta yi kan Yafin da Jummai da ta yi galala tana kallon Halima cikin mamaki. Ta yi waje da sauri a tsorace, ko me ya tsorata ta tattare da Halima Allah kaɗai masani. Salamu alaikum, Abba ya amsa mata sallamar ta cikin sakin fuska. Halima ta rakuɓe daga bakin ƙofa kana ta gaida Abu. Ya kalle ta cike da kulawa kana ya ce, "Ina fatan baki tare da wata matsala." Halima ta ɗaga kai alamar i, kana ta fara magana tana share hawaye. "Abu, duk gidan nan daga wurinka sai wurin Baffa nake samun ƙauna. Abu, na zo ne don girman Allah ka yarda da ni, wallahi ba ni na ɗauki kuɗin nan ba. Ban ma sanya aka yi suka dawo ɗakina ba kuma." Ya dakatar da ita yana murmushi kana ya ce, "Halima, ina son ki kwantar da hankalinki, ki duba halin da yake ciki. Haihuwa ko yau ko gobe, kar wata matsala ta shige maki. Idan na yi rantsuwa ko kafara ba zan yi ba, ni na san ba kuɗin Lamiɗo ba, ko na waye ba za ki iya ɗaukar ko ƙwandala ba. Zan yi miki wannan shaidar ko kina nan ko ba ki nan, don haka ki yi haƙuri, komai na duniya mai wucewa ne. Ba na son ki sa komai a ranki, kin ji ko?" Halima ta amsa da to cike da farin ciki, ko ba komai ta samu sassauci a zuciyarta. Ko da ta fito ɗakin Yadiko ta shiga da sallama, ko kallonta ba ta yi ba. Ta samu wuri ta ɗan rakuɓe. Kana cikin muryar tausayi ta ce, "Yadiko, na zo neman gafarar ki ne. Wallahi ba ni da masaniya akan kuɗin da aka gani a ɗakina. Hasali ma ni ban san da su ba." Yadiko ta kalle ta sheƙeƙe kana ta ce, "Eh, ai kin san kuɗi ƙafa gare su, su suka kawo kansu. Abu da ƙafar su kuma. Ke saurara, tashi ki bani wuri. Tun kan na ƙara fusata da ke. Ni fa na gaya miki na riga na tsane ki tsana mafi girma. Har wai ni ce surika za ta sa a sake ni, kai wallahi kin cuce ni kin gama da ni. Ina ma ban taɓa sanin ki ba, ina ma na mai da baya gaba, wallahi da na yi maganin ki. Yadiko, don Allah ki saurare ni, na rantse da girman Allah ba. Ke saurara, ba na son jin komai daga gare ki. Ki ƙyale ni haka ko bai cin farar ƙafar da sata za ki yi min rashin kunya ne kuma. Fita na ce, ta faɗa cikin ɗaga murya da nuna mata hanya. Haka Halima ta fice ba ƙwarin gwiwa cike da tashin hankali. Ni Hamisu na yi alƙawarin ba zan sake maki magana akan wannan yarinyar ba. Ko me kika yi daidai ne, kuma Allah na kallon ki. Zai yi maki tanadi daidai abin da kika aikata. Ya juya fu ya fice. Fitowa tsakar gida ya gagar Halima sakamakon gori da habaicin Yafin da Jummai da Yafin da Azumi.
Baffa yana iya ƙoƙari wurin ganin ya faranta ma Halima, sai dai yawan tunani da damuwa da Halima ke saka ma ranta ya sa rashin lafiya ya kama ta. To masu saurare, bari mu.